Na uku sai ya ce cikin abin da wakili na ya faɗa, kuma na gani kuma a rubuce, cewa don girman Allah malamai, duk inda muka kauce kar ku shiru, ku yi mana magana, ku kira mu ku ce ga wani baka kyauta ba, ku gyara ne. To wannan abin da ake buƙata kenan ai. Haka.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da tsokacin Sheikh Muhammad bin Usman game da yabon da gwamnan jihar Kano ya samu daga bakinsa a cikin huɗubarsa ta Juma'a, inda ya ce, jiya yana kan hanyarsa ta dawowa daga garin Abuja, wani bawan Allah ya kira shi, "Lafiya malam, ban ga ka halarci taro ba kuma har da sunanka a ciki wanda mai girma gwamnan Kano ya gayyata?" Sannan malam ya aika wakilinsa. Cikin abin da ya sa Sheikh Muhammad bin Usman ya yabi gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf shine inda ya ce wa malamai, don Allah duk inda aka ga ya sauka daga layi a kira shi a gaya masa. Sannan Sheikh Muhammad bin Usman ya yi jawabi sosai game da abin da taron ya ƙunsa. Sannan ya ce sati mai zuwa za a buɗe babban masallacin da mai kifi ya gina masu ya kashe maƙudan kuɗaɗe. Sannan ya yi nasiha ga shugaban ƙasa. Ku dai saurari tsokacin nasa, amma kafin nan muna roƙon ku ne idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Yan uwa musulmi, huɗuba ta kenan, tsokaci. Tsokaci na yau, wannan mimbari da kuke gani shekara 24 kenan zuwa da biyar. Masjidin Sahaba ke hutuba. Hutuba yau kusan 1,150 da ‘yan kai kenan. Wasu su ai ba ne ba, ‘yan uwana ne mataimaka na suka yi. Allah ya musu Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wannan masallaci mai tarin albarka sunan shi Masjidin Sahaba. Kuma shi ya haifi Masjidin Sahaba sabo, wancan ɗa ne wannan uba ne, na faɗa satin da ya wuce. Kuma sunan shi kenan. Ba ka da sunan da kuma ya wuce na sahaba ɗin. Kana da shi kawo, babu shi. Ƙaunar mu ta sahabban Annabi Muhammad muka rungume. Wannan ɗan ƙaramin bawa da ke tsaye gabanku shi ya naɗa wannan suna tun 1999 a watan July. Lokacin da mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya rahamshe shi, shi ya wannan mimbari ya tabbatar da abin, kuma dukkanin manyan Kano suna wurin a wannan lokacin.
Amin.
Gwamnan Kano a lokacin yana nan, shugaban ƙaramar hukuma na ainihin nan da take da suna Tarauni yana nan, Kabiru Sanda, Allah ya ji kanshi, duk suna nan a lokacin. Kundilawa, mutanen Allah, mutanen albarka, suka karɓi baƙunci na mai martaba sarki da tambari da bindigogi. Wasu za su rikice, aka ce ba rikicewa ba ne, buɗe masallaci. Ce yau Allah cikin ikonsa yau sannu sannu yau shekara 24. Malami, za mu ce da Allah mai mu gode har ya baka rayuwar kana mirginawa tare da kasawa irin tawa da zunubai irin nawa. Kowa ya yi kallon zunuban shi, ba ɗaya tsarki ba ɗaya wankakke ciki. To gashi Allah ta'ala ya kaddara bisa nufin Allah wannan ita ce huɗubar ƙarshe a wannan mimbari ne bisa ikon Allah. Bayan mu ba ne, na mai duka ne, nan ne kuma uwar, nan ne kuma cibiyar, yana nan zai ci gaba da ba da tarbiyyar shi. Hutuba za ta koma sabon masallaci idan Allah ya kai mu da yardan Allah. Juma'a rana ce 27 ga watan Sha'aban, ana saura kwana 2 ko 3 babban baƙon nan ya zo. Wa ma adraka ma babban baƙo? Ramadan, watan alkhairi, watan albarka, watan qira'a, watan tilawa, watan cirwa, watan tsayuwa, watan maza maza, gidiga gidiga, ba raga raga ragwaye ba. A watan Ramadan aka yi yaƙin Badar. Yan uwa, bishirinku kan wannan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, jajircewanku da tsayawanku tsayin daka. Muna kuma maraba ga ubanmu shugaba sarkin musulmi da muke sa rai ya halarci wannan taro, da shugabanninmu gaba ɗaya. Fatanmu ma Su wuce su ja mana huɗu ba ɗin. Abin da muke buƙata ke, kamar da Sarki Ado Bayero ya yi, haka muke buƙata. Allah ya ƙara musu lafiya. Ina ƙara jaddada addu'a, shi kuma mai kifi, Allah ya ƙara mai albarka kan dukiyarsa mai yawa da ya kashe kan wannan aiki na Allah. Ka ba mu ikon jagoranci Allah yanda kake so, ba son zuciyarmu ba. Son zuciya ba inda zai kai ka, ba inda zai kai ni, sai hakikanin gaskiyar da ba za ka guje mata ba. Tsokaci na farko kenan. Allah ya muku albarka. Tsokaci na biyu, ina dawowa jiya daga Abuja saboda kammala nauyin da aka ɗora min, sai ɗaya daga cikin ɗalibai na, sai wani bawan Allah ka yi kira ni, akar makalla, ana taro a gidan gwamnati, mai girma gwamna gashi zai zo, kuma duk malamai sun haɗa ba a ganka ba. Nace to ai ni ba ma sani. Gaskiyar magana ma daga hanya nake daga Abuja. To ai ko dai ga sunanka. Da haka sai na kira ɗaya daga cikin na'iba, na ce maza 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 malaka, bar duk abin da kake yi, ka je ka wakilce ni a wurin. Kuma alhamdulillah, zaman da aka yi da mai girma gwamnan Kano da bayanin da yau malamai, abin ya faranta min rai gaskiyar magana. Na ka sake tsokaci a kai. Dan cikin bayanan shi mai girma gwamna, Allah ya taya shi riko, shine cewa za su gyara duk masallatan Juma'a. Wannan abin da faranta rai. Kuma agazawa limamai muhimmin lamari ne. Ba dan ina liman ba, ba kuma zan ce na fi ƙarfin ka da ni agaza ne tun tun tun, alhamdulillah. Amma ai magana ce mai daɗi ai daga bakin shugaba. Na uku sai ce cikin abin da wakili na ya faɗa, kuma na gani kuma a rubuce, cewa don girman Allah malamai, duk inda muka kauce kar ku shiru, ku yi mana magana, ku kira mu ku ce ga wani baka kyauta ba, ku gyara ne. To wannan abin da ake buƙata kenan ai. Haka mai girma gwamna, wannan bayani yayi kyau. Allah ya karfafe ka akan haka. Haka ya kamata a samu shugabanni, a samu abin da ake kira open door policy. In kana da dama ka ga mulki ga gyara, shi yafi. Me fa'idan kawo mimbari misali? Ni alhamdulillah ba shugaba a ƙasan zan ce ina son gan shi da ba zan gan shi ba. To dan me zama mimbari in ta shari akan? In dai Allah ya bani damar da ba wasu ba, zan gaya mu tun daga sama zuwa ƙasa, sai dai in ban so ba. To dan me zaka zo ka kudu ba ka ce ko zaka yi abin da sauransu ko kai la ai da dama sami ainihin mai mulki a gefe, ga ya mai ga kaza ga yafi alkhairi. In kai cire amma kabara, shikenan kabarin ta tsaya a wurin. Waɗannan mutanen ina za su ji ainihin bindiga tau, kowa sai ruga da gudu ya barka misali. Allah ya kyauta. Saboda haka lalle ya samu ainihin masu mulki, shugabanni da sarakuna da malamai iyaye ga abin da ya kamata. Sannan cikin bayanin shi yake cewa ta kai hatta malamai ba su da kima a yanzu. Eh, a wajen marasa kima ba? Ai shine ai. A gun marasa kima. To dama kana tsammanin mai kima ya kima gun mara kima ne? Yau mun damu mu yi kima gun wurin su misali, yau kare bai yi haushi ba yayi goda ko mai to. Kalam. A in ka doshi ga hanya ita ce hanya, yalla tafi kawai, kar ka ta saurara. Da wannan muke gode ma Allah ya riƙe mu wannan shekaru 25, alhamdulillah, kuma Allah ya ci gaba da daga saƙon ba dan mu ba, dan mu iya komai ba, nahnu masaki. Gaskiya mun ji daɗin wannan bayani na shi mai girma gwamna, kuma Allah ya ba shi mataimaka na ƙwarai, haka shi ma shugaban ƙasa a sama. Ku sa ido, ku kalli halin da jama'a ke ciki da talauci da tsadar rayuwa da fitintunu. Jama'an nan ta zaɓe ku akan haka ne, ku kiyaye haƙƙin Allah akan ku. Wannan shine tsokaci na guda biyu saboda muhimmancin su. اللهم طهر قلوبنا من النفاق.
آمين.
وأعمالنا من الرياء.
آمين.
وألسنتنا من الكذب.
آمين.
وأعيننا من الخيانة.
آمين.
اللهم نسألك الهدى.
آمين.
والتقى.
آمين.
والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم متعنا براحة البال.
آمين.
وصلاح الحال.
آمين.
وقبول الأعمال.
آمين.
وهب لنا يا ربنا صحة العقل والأبدان.
آمين. آمين.
وقنا شر الإنس والجان.
آمين.
يا من هو على كل شيء قدير.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
To kun dai tsokacin Sheikh Muhammad bin Usman Kano, muna addu'ar Allah ya daidaita abin da ya faru da gwamnan jihar Kano da kuma Sheikh Aminu Daurawa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku. Mun gode da sauran mu da kuka yi.